Littafin A Karan Kaina kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin A Karan Kaina littafi ne da yake nuna mana tsantsagwaron cin amana, yaudara, ƙyashi, hassada, mugunta, soyayya, tausayi, ƙauna, duka dai a cikin wannan littafi na A Karan Kaina wanda Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno ta rubuta. Ku biyo mu domin jin yadda littafin zai ƙayatar da mai sauraro. Ƙarfe 2:30 na dare agogon ɗakin da ke manne a ɗakinsa ya buga. Duk da kasancewar ɗakin da duhu, babu abin da kake gani sai ɗan hasken torchlight ɗin wayarsa, wanda gabansa tarin takardu ne a baje. Da zarar ya jawo wannan sai ya jawo wancan. Hankalinsa ya tsaya ne akan wata takardar da ke ɗauke da sa hannunsa. Yana nazarin takardar tare da ɗan guntun tsaki wanda bai san lokacin da ya fito ba. Ashman Ashraf kenan, matashin ɗan jarida da kaf manya da ƙananan ke tsoronsa. Matashin da ba shi da tsoro, masifa ko azaba ba su isa su sa shi ya ja da baya akan gaskiyarsa ba. Uwa uba, miskilancinsa da kuma rashin son magana. Sau tari mutane sukan yi masa kallon ɗan wulaƙanci ne mai kuma ji da sarauta ko kuma dukiya. Amma makusantansa sukan ƙaryata duk wannan jita-jitar da kuma sharrin da ake yi wa Ashman. Ƙannensa kuwa ko sunansa suka ji, sukan shiga natsuwarsu saboda sun san halayyarsa. Baka isa ka ga haƙoransa ba, bare kuma har a kai ga raini. Duk da Allah ya ba shi ƙanne marasa jin magana, hakan bai sa ya ɗaga musu ƙafa ba. Idan yaro ya yi laifi, yakan hukunta shi ne ta hanyar ba shi horo mai tsanani, don bai iya duka ko zagin ƙannensa ba, amma horon da zai ba da sukan gwammace ya duke su ɗin. Duk inda za ka je a wannan lokacin, babu maganar da ake yi sai na Ashman Ashraf. Sannan a duk jaridu babu jarida mai farin jinin jaridarsu. Kusan za mu iya cewa har kusan faɗa ake akan yadda wasu suke makara a gun siya, saboda nan da nan ake kwashewa. Sai dai ba a nan gizon ke saƙar ba, domin gaskiyarsa da amanarsa ta sa duk wani mara gaskiya ke nuna wa Ashman tsana mai tsanani. Sharrukan da ke kewaye da shi kuwa abin ba a cewa komai. Sai dai wannan bai taɓa razana tsayayyen mutum mai ra'ayi kamar Ashman ba. Mahaifiyarsa ta jima tsaye a kansa bai sani ba. Shiru ta yi tana kallon yadda ya dage yana rubuce-rubuce da hasken wayarsa. Ta san saboda ita ya kashe wutar ɗakin. Bai ankara ba sai ganin haske ya gauraya ɗakin yayi. Hakan ya sa ya yi saurin ɗagowa a razane. Idanu ya ƙura mata, yana son fahimtar a yanayin da take ciki. Sai dai wannan karon Amminsa ta zame masa baƙuwa. Amma koma dai menene, ya san a irin wannan lokacin ta fi yin fushi da faɗa in dai ta kama shi bai yi barci ba. A hankali ya rufe laptop ɗin da ke gabansa, ya ajiye biro ɗin tare da tura komai, ya sunkuyar da kai. Cikin muryarsa mai nuna ya yi nadama, "Ammi, ki yi haƙuri, wani aiki nake son ƙarasawa." Ya ƙarashe tare da zura mata manyan idanunsa. A hankali ta ce, "Magana zan yi da kai, Saraki." Babu musu ya ɗago lumsassun idanunsa wanda ke nuni da yana jin barci. Ya dube ta, ta dubi ɗanta da kulawa ta ce, "Saraki, faɗa min abin da ke damunka kwana biyu." "Saraki, ina tsoron kada ka sake taɓa mutanen nan don ba mutunci gare su ba, musamman ma Honorable Labaran da na ga kuna takun saƙa da shi. Kaga Allah ne ya fidda mu a cikin sharrin da yake bibiyar ka da shi. Ashman, ka rufa mana asiri don Allah, wannan karon ka rabu da su." Cikin natsuwa yake sauraron mahaifiyarsa har ta gama bayaninta. Shiru ya yi yana nazarin ta yadda mahaifiyarsa za ta fahimce shi. A hankali ya yi magana kamar mai raɗa. "Ammi, ban yarda da mutuwar Hajiya Talatu ba. Ma'ana ban yarda cewa Hajiya Talatu ce wacce aka nuna mana wacce ta mutu a cikin sel. Daga ƙarshe aka kasa gane fuskarta. Amma ina tabbatar miki Hajiya Talatu tana nan da rai, bata mutu ba. Kuma sai na binciko ta a duk inda take." Baki buɗe take kallon ɗanta. Lallai sai yanzu ta amince da maganar da mutane suke mata akan Ashman. Yana da aljanu masu faɗa masa ƙarya.
In ba haka ba. Da kansa ya dawo yana bata labarin yadda ya ga gawar Hajiya Talatu. Sannan duk da fuskar Hajiya Talatu ta lalace a sanadiyyar guba da ta sha, ai kamanninta da jikinta ba su sauya ba. Da hotonta da aka haɗe da za a sa a jarida, sai da aka ɗauko hotonta wanda take lafiya lau da kuma wanda ta sha guba ɗin. Don haka bambancin kawai fuskar ce da ta lalace. Ganin amminsa ta yi shiru, ya yi saurin ɗago kai don ya ga a wani hali take. Tabbas abin da yake gudu shi yake shirin faruwa. Miƙewa Ammi ta yi ta kalle shi sosai. "Saraki, kana nufin wannan karon ma magana za ka jawo mana? To shi kenan, ka je ka yi ta yi." Miƙewa Ashman ya yi, ya zo har gaban amminsa, ya juya harshen zuwa yaren da ya fi ƙwarewa a kai ta yadda amminsa za ta fi fahimtarsa sosai, wato Larabci. Ya ce, "Ammi, ke ce da kanki kika haife ni, kika bani tarbiyya, kuma ke da kanki kin amince da irin turbar da kika ɗora ni a kai, wato gaskiya. Me yasa rana guda kike ƙoƙarin ki janye bayan kin fi kowa sanin gaskiya da riƙon amanata ta kawo ni wannan matsayin, ba don girma da kwarjini na ba ko arzikinmu? Ammi, ki ci gaba da sa min albarka, ni kuma in ci gaba da rubuto gaskiya, in ci gaba da ba marasa gaskiya tsoro." Hannunta ya kama ya ɗora a kansa, nan da nan kamanninsa da mahaifinsa da kuma dukkan halayyarsa ta bayyana. Lallai da Ashman ya san yadda aka yi mahaifinsa ya rasu, da bai ga laifinta ba don ta hana shi wannan aikin, amma babu komai, ta san Allah ya shiryo wannan al'amarin ne don ya gwada wani ikonsa. Mutuwar mijinta ya dawo mata sabo, ba ta son ta yi kuka a gaban Ashman, don haka ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Allah yi maka albarka, ya ji ƙan mahaifinka." Da sauri ya ɗago yana kallonta. Saurin ficewa ta yi daga ɗakin, bata wuce ɗakin mijinta ba, don ta san ko ta shiga ɓacin rai zai ƙara mata, tunda ya tsani Ashman, haka shi ma Ashman ko arzikin gaisuwa bai cika samu daga gunsa ba. Idan kuwa ya ga idon Ammi ne, sai ya gaishe shi ciki-ciki ya bar gun. Tana faɗawa ɗakinta ta fara kuka tana faɗin, "Allah ya isa, ba zan taɓa yafe muku ba, kun raba ni da farin ciki na." Kuka take yi sosai. Ashman da ke tsaye a bakin ƙofarta, gabansa ya yi mugun faɗuwa. A hankali ya lumshe idonsa ya buɗe su cikin rikicewar murya yake tambayar kansa, wai wa ya kashe Abun? Me yasa har yanzu ban san su waye suka kashe Abun ba kuma ban bincika ba? Idanunsa sun kaɗa sun yi jazir. A hankali ya lallaɓa ya koma ɗakinsa a katafaren gidan, a cikin wani ɗaki na musamman. Tun daga bakin ƙofar ɗakin za ka ga wasu ado masu fidda launuka kala-kala. Haruffan sunan mai ɗakin yana fitar da wani irin ƙyalƙyali, sannan launukan suna canzawa daga ja zuwa blue, daga blue zuwa kore, ga su nan dai kala-kala. Da ba don aikin kwamfuta ne ba, da sai in ce waɗannan ba su gajiya ne. Duk da haruffan sunan ba su da yawa, amma sun yi kyau sosai. Ibtihal, haka sunan yake a rubuce. Tun daga cikin ɗakin za ka san 'yar gata ce a ciki. Daga kalar ɗakin har kalar kayan ciki fari ne da pink. A tsaya faɗin adon da aka yi wa ɗakin ma ɓata lokaci ne. Kwance take a cikin ƙaton bargonta, jikinta yana ɗauke da kayan sanyi masu shige da rigar bacci. Gaba ɗaya gashin kanta a baje yake, tana maƙale da wata ƙatuwar teddy mai siffar 'yar jaririya. Duk da barci take, hakan bai hana ta shafa jikin 'yar bebin ba. Fuskarta tana ɗauke da wani irin ƙayataccen murmushi, da alama tana da smiling face. Wannan karon da kansa ya shigo ɗakin, kasancewar yana ta aikawa a tashe ta. Mai hidimarta tana komawa tana ce masa tana barci. Bubbuga katifar yayi da ƙarfi, sai yanzu ya ɗan dawo natsuwarsa, ya tuna ashe fa 'yar tasa bebiya ce ba ta ji. Cikin nuna tausayawa ya sa hannu ya shafi fuskarta. A natse ta motsa tare da buɗe idanu, sai ta karanta addu'ar tashi barci. Sannan ta sake ware manyan idanunta masu kama da narkakkiyar madara. Tana son kiran sunansa amma babu hali. Nan da nan damuwa ta bayyana a fuskarta.
Kasancewar yanayin fuskarta ba kowa ke gane damuwarta ba, shi ya sa shi kansa Honorable Labaran bai fahimce ta ba. Magana ta yi masa na kurame alamun gaisuwa, shi ma martani ya maida mata tare da yi mata bayanin da matsalar. Ya ƙara da cewa ta yi sauri ta kintsa ta fito. Da idanu ta raka shi har ya fice, hawaye suka shiga gudu a dakalin fuskarta. Goge hawayen ta yi, ta saukar da santala-santalar ƙafafunta tare da zare 'yar igiyar da ke tsakanin kayan jikinta, gaba ɗaya rigar ta buɗe. Jiki a sanyaye ta ƙarasa banɗaki. Bata wani jima ba ta fito cikin sauri, ta shirya, ta zura doguwar rigar ta baƙa, ta ɗauki gyale mai taushi ta ɗaura a kanta. A hankali take tafiya har ta isa ga babban falon Abbanta. Ƙwalla ne cike da idanunta, maza ne da mata cike a falon, kuma duk ita ake zaman jira. Idan da sabo ya kamata Ibtihal ta saba da halin Abbanta tun kafin ma ya zama Honorable. Tana shigowa kowa ya miƙe alamun bata girma. Cikin sauri Ibtihal ta durƙusa ƙasa tana musu alamun girmamawa. Har kullum mutanen Honorable Labaran suna kallon Ibtihal a matsayin wacce bata yi sa'ar uba ba. Gani suke yi kamar Ibtihal ba tarbiyyar Honorable ba ne. A hankali ta isa ga kwamfuta ɗin ta zauna. Dogon rubutu ta yi da tsantsar Turancinta, ta kai kusan awa ɗaya tana sa'insa da wani ɗan jarida da ya yi matuƙar bata mamaki. A zuciyarta take jinjina fasaha da ƙwarewa irin na mutumin da ke ƙoƙarin ƙure ta. Ta jima tana son ganin mai rubutun nan a zahiri, sai dai babu halin ganinsa. A hankali ta ji ƙaunar ganin mutumin nan yana sake shigarta. Ta yaya? Ta tambayi kanta. Yarinyar da tun tana ƙarama aka kai ta makaranta a London tare da matakan tsaro, shi ya sa har ta bar ƙasar bata san ko'ina a cikinta ba, bare kuma a je ga ƙasarta Najeriya. Ƙasar da tun da suka shigo ta bata taɓa fita ko da kasuwa ba ne, wannan doka ce ta mahaifinta. Abin mamaki sauran 'yan uwanta babu inda ba sa zuwa, hakan shi ke ƙara tabbatar mata akwai wani abu a ƙasa. A take wata dabara ta faɗo mata, ta sa aka haɗa kwamfuta da talabijin ɗin da ke falon, ta yadda duk abin da take rubutawa suna iya gani kuma sukan karanta. Ɗan jaridar nan ya fito ya yi wata magana a kan shafinsa na yanar gizo. Sai dai har na gama duba rubutun mutanen da suka yi mishi comment, ban ga wanda ya gane abin da yake nufi ba. Cewa ya yi har yanzu bai daina al'ajabin ta yadda mutuwar Hajiya Talatu ya kasance ba. Abin da ɗan jaridan mai suna Ashman Ashraf ke nufi, bai yarda cewa Hajiya Talatu ce matar da ta rasa ranta ba. Gaba ɗaya ɗakin ya sake ɓarkewa da hayaniya. Ibtihal ta tsaya tana kallon yadda suka shiga ruɗu, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Honorable Lawal ya taɓe babbar rigarsa yana faɗin, "Ai na faɗa muku yaron nan ma ya fi ubansa taurin kai da rashin tsoro. A yadda ya ƙurawa gawar nan idanu, na san akwai magana. Mai zai hana yallaɓai mu tura?" Cikin sauri Honorable Labaran ya dakatar da shi yana faɗin, "Haba, ba ka ganin 'yata tana wurin ne?" Gaba ɗaya suka kalle shi suka kalle ta. "Mai girma Honorable, ai ba ta jin magana, ko ka mance bebiya ce?" Faɗin ɗaya daga cikinsu. Jikin Honorable Labaran a sanyaye ya ce, "Duk da haka ku riƙa kiyayewa, saboda Ibtihal takan fahimci magana." Gaba ɗaya suka zuba wa Ibtihal ido don nema musu mafita. Kutsawa take yi sosai na wasu mintoci sannan ta ɗago, a hankali ta fara rubuta musu mafita. "A shawara kamata ya yi a kirawo Ashman Ashraf a matsayinsa na ɗan jarida, zai amsa gayyatar ku, sai ku yi zama sosai, ma'ana ku nuna masa kuna da adawa da zalunci. Na tabbata ɗan jarida mai neman abin bugawa, musamman ma akan yadda kuka yi ƙaurin suna, daga nan sai a san abin yi." Honorable Labaran ya kai kallo ga Honorable Lawal ya ce, "To wannan aikinka ne, tunda yaro dai a gidanka yake zaune, kuma kana da iko akan uwarsa ma bare kuma shi." Alhaji Lawal ya ce, "Wallahi ni kaina tsoronsa nake ji, yaron akwai kwarjini, gidan gaba ɗaya tsoronsa ake ji. Amma Honorable ka aika a kirawo shi ne, ko kuma a kira shi a waya, daga baya zan zuga uwar tashi ta ba shi umarni ya zo." Honorable Labaran ya ba 'yarsa umarni ta bar ɗakin Kai tsaye falo ta nufo don ta san gaba ɗaya 'yan uwanta suna can. Kusa da mahaifiyarta ta nufa, ta ɗan kwanta a jikinta ta yi mata alamun gaisuwa. Cike da ƙaunar 'yarta ta jawo ta a jiki. Duk da gatan da suke mata, hakan bai sa yarinyar ta sangarce ba, duk da yadda take ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Wannan karon sai da ya bayyana. Suna son yin hira da 'yar uwarsu amma babu dama, domin tuni Honorable Labaran ya ja layi a tsakaninsu. Hajiya Zaliha ta ja hannun 'yarta har dining room ta zaunar da ita tana ba ta abinci a baki. Ibtihal tana jin tamkar magani take bata, amma haka nan take karɓa. Bata wani cin kirki ba, ta janye tare da durƙusawa ta yi mata godiya kamar yadda ta saba. Isar ta ɗaki ke da wuya ta samu an tsaftace mata ɗakinta kamar ba a taɓa kwana a ciki ba. Sana'arta ta fara yi, wato kuka, sai dai wannan karon ɓacin ranta ba kamar na sauran ranaku ba ne. Tun bayan zantawarta da AA, kamar yadda ta ji wasu daga cikin masu yi masa ruwan comment suke kiransa, duk da account ɗin da suka yi dogon maganganu sunan namiji ne, saboda ana son a yi wa Ashman basaja. A hankali ta jawo teddy ɗinta ta rungume, tana jin tausayin mutumin da ya ce zai ja da mahaifinta, don tana sane da ya sha kiran abokan gabansa zaman sulhu, daga nan ba za a sake jin labarinsu ba. Afra ce ta fito hannunta riƙe da waya, tana son ƙarasawa inda Ummiti ke zaune, ta ji muryar Yaya Ashman yana faɗin, "Ke zo nan." Cikin firgici ta ɗan shiga damuwa, ta juyo ta ɗan rankwafa daidai window ta ce, "Gani yaya." Harara kawai ya doka mata, ta fahimci abin da yake nufi, ta ba shi haƙuri tare da zagayowa cikin rawar jiki ta yi sallama. A zuciyarta tana faɗin, yau sau uku kacal ya yi magana, ga na huɗun yana shirin yi. Da alama sai ya kirawo likita ya duba lafiyarsa tunda ya yi surutu ya wuce yadda ya saba. Tsugunnawa ta yi ta sake gaida shi, sannan ta ce, "Yaya gani." Mintuna 6 ya ɗauka cur ba tare da ya yi wata ƙwaƙƙwarar motsi ba, bare har ta sa ran zai yi magana. Ummiti ta kai kallo ga tsadajjen agogon hannunta tana zancen zuci, "Afra kin shiga tarko yau, sai kuma wani ikon Allah." Ƙara gyara zamanta ta yi tana kallon fim. Ashman da ya mance Allah ya yi ruwan wuta a ɗakin ya ɗan juyo ya watsa mata lumsassun idanunsa a bisa fuskarta, wanda ya tilasta mata sake duƙar da kai saboda yadda kwarjininsa ya dake ta. Domin mai iya haɗa idanu da yayansu sai jarumi. Da hannu ya yi mata nuni da ta bashi wayarta. Babu musu ta miƙa masa wayar da hannu biyu. Karɓar wayar ya yi yana jujjuya ta kamar mai zargin wani abu. A zuciyarsa yana roƙon Allah ya sa ya kama yaran nan suke son wasa da hankalinsa. Ya yi rantsuwa sai ya ɓalla hannun yaro kuwa, ya kuma hana riƙe wayar kwata-kwata. Wani tunani ya zo masa wanda ya sa ya ɗago kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Ki tashi ki je ki kirawo min duk wani yaron da ke gidan nan." Afra tana gaba, Amra, Bilki, Ummiti, Sadiya, Samir da Kamal suna biye da ita a baya. Samir ya ɗaura fuska saboda ya fara gajiya da halin yayansu. Muryar Ammi suka ji daga bayansu tana faɗin, "Lafiya na kuna ta haɗa rai kuma kun yi layi kamar waɗanda za su je karɓar sadaka?" Gaba ɗaya suka shiga kame-kame, aka rasa mai ƙarfin halin fara magana. Momi ta kalli ƙofar ɗakin Ashman kawai ta wuce su. Sun ɗan jima a cikin ɗakin babu mai ƙwaƙƙwaran motsi, sannan ya ɗago yana ƙarewa fuskokinsu kallo. "Dukkanku ku bani wayoyinku." Samir ya fara miƙa tasa cikin ɓacin rai. Ita kuwa Bilki ji ta yi kamar ya ce mata ta miƙo rayuwarta ne, kasancewarta mayyar chatting, bare kuma a kai ga Afra da idan saurayinta yana online take jin kamar ta kwana tana chatting. Hawaye ya shiga gudu a kuncin Bilki, ta yi saurin gogewa kada ya gani, laifin ya zama biyu. Wannan karon Ummiti ta yi dauriya wajen miƙa masa dukkan wayoyinta, sauran ma haka suka miƙa ba tare da ransu ya so ba. A gabansu ya watsa wayoyin cikin durowarsa ya kulle, da ido ya kalle su suka fahimci korarsu ya yi. Gaba ɗaya suka bar masa ɗakin zuwa falo.
Babu wanda ya samu damar magana har ya fice daga gidan gaba ɗaya. Ammi ta shigo falon tana hararar su. Ya yi min daidai, shine maganin ku ai. Tana fita suka samu abin cewa. Bilki ta fara magana. Haba, yanzu saboda tsabar an tsane mu, wayoyin namu masu tsada zai watsa a durowa. Samir ya ɗago cikin huci. Ni fa na fara gajiya da yadda ake so a dinga yi mana horo kamar wasu sojoji. Kamal ya ja tsaki. Wai me yasa mu ma ba mu ɗauko irin sarautar nan ba ne, mu riƙa cin uban ƙannenmu? Sadiya da Ummiti suka jaro ido. Haba yaya Kamal, ai da abin ya yi mana yawa. Wai shege da hauka, cewar Ummiti. Ganin Afra ba ta yi magana ba, suka ɗan zungure ta. Ajiyar zuciya ya ƙwace mata, ta ɗan dukar da kai tana tunanin ina za su samu mafita. Ni duk raina ma ya ɓaci wallahi. Samir ya miƙe yana faɗin, bari in je in yi maganinsa in kuma karɓo muku wayoyinku don ba na son mugunta. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Amra ta dinga nuƙu-nuƙu don hango Ashman a tsaye ya harɗe hannayensa yana kallon su. Ji ta yi kamar za ta yi fitsari a zaune don tsabar ruɗewa. Bilki ta zungure ta, ke wai me haka kike ta juye-juye kamar mai shirin yin naƙuda? Shiru ta yi ba tare da ta iya tankawa kowa ba. Amra ta sake ware ido tana mamakin yadda babu wanda ya hango shi. Can ta samu ta miƙe ta falla da gudu sai ɗakin Ammi. Hakan shi ya ja hankalin sauran suka bi ƙofa da kallo. Tashin hankalin da suka shiga ya fi na farko. Kafin su san abin yi ya bar gun zuwa ɗakinsa. Kafin ƙiftawar idanu gaba ɗaya falon ya fashe babu kowa. Suna shiga ɗaki suka datse, kowa na sakin ajiyar zuciya. Washe.